Masu kallon sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka. Tashar da take zaƙulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya ba na ƙanzan kurege ba. Yadda dai muka saba kawo muku rahotanni daga Jamhuriyar Nijar. Za ku ji mu da cewa wato Firaministan Jamhuriyar Nijar Ali Lamin Mohammed Zein ya buƙaci sauya lokacin da Nijar za ta sake ganawa da ƙungiyar ta ECOWAS. Yanzu kanin labarin kan riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labari da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da tsarin mu ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Ali Muhammad Lamin Zeine, wato Ali Muhammad Lamin Zeine ya buƙaci sauya lokacin da Nijar za ta sake ganawa da ƙungiyar ECOWAS. Firaministan Jamhuriyar Nijar Ali Muhammad Lamin Zeine ya buƙaci sauya lokacin da za su sake ganawa da ECOWAS kan shirin mai da mulki ga farar hula daga 10 zuwa 25 ga watan na Janairun shekarar 2024. Cikin wasiƙar da ya aika, Firaministan ya ce sauya lokacin zai baiwa Nijar damar gudanar da tattaunawar ƙasa don karɓar ra'ayoyin jama'a dangane da tsara makomar ƙasar a nan gaba. Dangane da wannan batu, wakili ya haɗa mana wato tattaunawa ta musamman da ambasada wato Abubakar Cika, tsohon jakadan Najeriya a Iran, a inda hirar ta kasance kamar haka.
Eh to, alhamdulillahi, wannan abin wanda sojoji sun kai na ɗagar da lokaci daga 10 zuwa 27. Ai rana ba ta ƙarya sai dai uwar ta yi ƙarya. Kuma 10 da 27 ga wata kuma duk ɗaya ne kamar rai da lafiya, in Allah ya so kamar gobe ne. Don haka muna fatan Allah ya kai mu rana, kuma Allah ya sa su waɗannan sojojin su cika alƙawalinsu.
To a yanzu jim kaɗan bayan wannan sanarwar, kamar yadda dai aka saba bisa al'ada, muhawara ta kaure inda wasu ke kallon anya ba wani salo bane na neman jan kafa ko kuma kamar suna so su ƙara kintsawa ne.
Ai abin da nake son ka gane. Ai duk yadda aka yi ma waɗannan sojoji, ƙasar Togo ta yi musu, kuma ita ce yanzu a tsakani. Don ita ƙasar Togo, kai ka sani, ita ce ta ɗaga musu kafa. Har yanzu suna amfani da ƙasar suna shigowa da kayakinsu. Sannan Benin ta yi. Tun da dai yanzu ne a tsakani ita ƙasar Togo, kuma sannan su kan sojoji ɗin na Nijar su da kan sun ka rubuta kuma sun ka biɗi a ɗaga musu lokaci. Alhamdulillahi, in sun yi ta rage gare su, zai yi musu kyau. In ba su ba, wannan sanction yana nan. Sannan kuma ƙari da ƙarau, wannan hukunci wanda kotun ECOWAS in ta yi, sun sani kuma yana nan. Wanda ya zan da commission na ECOWAS in da council na shugabannin ƙasashe da parliament na ECOWAS in, duk duka wannan kotu ɗin ta shahe su. Don haka already court na sun san cewa already akwai court order na cewa har yanzu Muhammadu Bazoum shine a shugaban ƙasa. To amma yanzu in sun ka zo an ka sake zama, ai kaga sai a diddiba a gani ya za a yi a samu maslaha a sake maida mulki ga farar hula. Mai yiwuwa ne shi kai ne Muhammad Bazoum in yana da farin jini, tun dai ba laifi ba, ya sake zawowa a koma ruwa shi.
To a taƙaice, wace shawara kake da ita ga ɓangarorin guda biyu na ECOWAS da kuma sojojin da suke mulkin Nijar a halin yanzu?
To alhamdulillah, ka san dai ECOWAS ta ƙunshi shugabannin ƙasa 15. Ko da yake cikin 15 ɗin na yanzu uku sun zan saniyar ware ko ma huɗu, wanda ya zan kamar Burkina Faso Da Mali da Gini.
da Mali.
Wanda ya zan kaga misali an yi suspending nasu, amma da waɗanda adda saura. Da yadda Allah Ubangiji, ban taɓa tunanin su hito da wata shawara wadda ya zan ba mai alheri ce ba ga sojoji da mutanen ƙasar Nijar gaba ɗaya. In Allah ya so, na san in kai zaman nan za a samu hita. Wani kaina yana farin ciki wannan zaman wanda za a yi. Kuma Allah ya tabbatar da alheri, Allah sa a ce ga an kai wannan zaman wanda za a yi saboda su kansu mutanen Nijar su hita cikin wannan ƙangi na wahala da masifa wadda suke ciki.
To ambasada, muna matuƙar godiya da lokacinka da ka ware muka tattauna da kai.
Na gode ƙwarai da gaske, Malam Nura.
Wakili kenan da ya haɗa rahoto kan tattaunawarsa da wato tsohon jakadan Najeriya a Iran, a inda ya bujuro da batutuwa da dama tun bayan da wato jamhuriyar Nijar ta bakin Firaministan ta wato Muhammad Ali Lamine Zeine na buƙatar wato a ɗaga musu lokaci zuwa ranar 25 ga watan Janairun shekarar 2024. Hakan kuma ya kawo ƙarshen wannan rahoton kenan, amma mai kallo da sauraron mu zaka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangula mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara roƙar alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwan kan farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyo mu da tsara mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu kuma mun gode. Bisalam.